Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajjo take cewa to, ta amsa mishi tana takawa zuwa wajen jakar. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bari gani inda akwai na sakawa, kar kuma a zo still nan ma babu. Ta faɗa tana bending ya buɗe bag ɗin, alhalin Hajjo na tsaye kusa da shi tana kallon yadda ya buɗe jakar. Da farko duk babu komai a ciki sai pant da bra kala-kala masu shegen kyau da tsada. Idanuwa ya ɗaga ya kalle ta game ya ɗaga gira ɗaya. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallon shi don tun da ya duba babu abin da take kallo sai gashin kanshi da ke ɗaukar ido. Ganin take ko ita da take mace gashin kanta bai kai nashi ɗaukar ido ba. She wish tana iya taɓawa ta ji laushinsa, amma sam ba ta iyawa. Kunya bai barinta ta mori abin da ya kasance nata. Kowane pant tare yake da bra ɗin shi. Kallo ɗaya zaka masu ka gane abubuwa ne masu tsada. Ɗaya daga cikin su Mudassir ya ɗaga kafin ya ce, "Wannan matar tana da taste gaskiya," ya faɗa. Yana jin wani ƙarfin gwiwa kan kayan, ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Pant ɗin ya ware ya ga it is a bit small, ya ce, "Pant ɗin matata ɗan ƙarami haka," ya faɗa cikin jan faɗa. Bata gane abin da ya faɗa ba saboda Turanci ya faɗa. Still kanta na gefe bata kalle shi ba. Wanda ya ɗauko mika mata yana cewa, "Baby, kin san me?" ya faɗa mata. Kai ta girgiza mishi tare da amsar abin da yake miƙa mata. Amma san bata kalle shi ba. "Ranar da kika faɗa wa inna ta saya miki bra na ji. Da na dawo gida na dinga tunanin yaya 'yar ƙaramar yarinya za ta saka bra size 42. Tun daga wani lokacin na dinga Allah Allah in dawo in ganki, sai gashi Allah bai yarda a wannan lokacin ba," ya faɗa yana rufa jakar. Bayan ya bata bra da pant ɗin guda ɗaya ɗaya. Hajjo shiru tana sauraron shi. Ɗayan bag ɗin ya fara buɗewa ya sake cewa, "Baby, wallahi wai sunan wannan drink ɗin da kika saya ranar da nace ki saya juice ki sha?" Ya tambaye ta yana dariya. Hajjo ma dariya ta fara tana ɗan rufe bakinta kamar yadda Hajiya Fatima ta koya mata. Wai ba a wage baki a gaban dariya a gaban miji har sai an zama ɗaya. Ta tunatar da ita ko da an zama ɗaya in ba wani kusanci ba ta riƙa murmushi ba dariya sosai ba zai fi kyau. Shi sa take yin murmushi ba dariya ba. Mudassir da ke dariya kallonta yana cewa, "Ni kan meye abin dariya daga tambaya?" ya faɗa kamar shi ma ba dariyar yake ba. Hajjo bata daina dariya ba, tana tuna abin da take faɗa mishi Hollandiya a lokacin. "Bari dai in barki, in maka dawo za mu sha labari, ban san lokacin sallah ya wuce ni," ya faɗa yana miƙewa bayan ya duba jakar da ya ɗauko. Ya ga jallabiya ne kala-kala masu ɗaukar hankali, ya ajiye mata maroon mai stone masu ɗaukar ido. Tam ta amsa mishi, "Wannan tam tau ɗin nan ni ba na so," ya faɗa mata yana juya. Wayarsa ne da ta ajiye cikin bag ɗinta ta kayan mata da Hajiya Fatima ta bata ta fara ringing. Da sauri ta buɗe bag ɗin ta ga Hanne ce take kiranta. Bata ɗauka ba har ya tsinke. Ɗauka Hajjo ta yi tare da dialing number ta saka ta a loudspeaker yayin take ɗaukan bra ɗin don sakawa. Hanne na ɗauka Hajjo ta yi sauran cewa, "Albishirinki," Hajjo ta faɗa tana saka bra ɗin don ko kaɗan ba ta son Mudassir ya dawo bata gama shiryawa ba kamar yadda ya umarce ta. "Goro Amarsu ya dawo," ta faɗa cikin tsananin farin ciki. "Wa ya dawo?" Hanne ta tambaya cikin mamaki. "Shi mana, yaya Mudassir," ta faɗa mata tana sa panties ɗinta. Da sauri, "La ya dawo, yaushe ya dawo?" "Wallahi yau ya zo gidan da nake ya ɗauke ni. Hanne, ina gidanmu, kin ga gidanmu, babu abin da zan ci miki sai kin zo," ta faɗa cikin matsanancin farin ciki. "Allah sarki Hajjo, a ƙarshe kin samu farin ciki, na taya ki murna. Inda duk wacce ta sha wahalar rayuwa zai samu ƙarshe irin naki da kowa ba zai guji wahala ba. Amma gaskiya na taya ki murna amarya, yau zaki sha kuka kenan." Hanne da ta fara magana cikin sanyin murya ta ƙarasa cikin zoliya. Dariya Hajjo ta yi ta ce, "Ba wani zancen kuka. Ya ce raino na zai yi," ta faɗa tana dariya. "Eh lallai raino." Hanne bata ƙarasa ba Hajjo ta ce, "Fita za mu yi, bari in shirya zan kira ki," Hajjo ta faɗa. Fita kuma, ikon Allah. Yan birni halinsu daban, daga zuwa gidan miji sai fita yawo, alhamu nan sai a ce sai ta yi wata.
Uku. Ni dai addu'ar da nake, Allah ya sa ku zo. Kar ki damu, kilan za mu zo gida a ƙara biki. Bari dan Allah in kashe wayar, an jima zan kira ki. Hajjo ta faɗa tana kashe wayar. Bra ɗin ta saka tare da pant, ta yi saurin saka doguwar rigar da ya ajiye mata. Ko kaɗan bata yi yin gyara gashin kanta ba, saboda ya ce mata shine zai aikata. Kawai jira take ta ji kuma ta ga yadda zai gyara mata wannan gashin da ko masu wanke shi Hajiya Fatima ke kiran suna shan fama kafin su yi mata. Tunawa ta yi da sallah, ta yi sauran ɗaukan belt da ta shigo da shi ta nannaɗa kanta kamar yadda ya kamata, ta kalli inda ya faɗa mata. Ta fara sallah. Mudassir kan yana irin da sallah ya dawo ciki. A hanyar su ya ƙara ɗaukan wata jakunan biyu sanda ya shigo ta da zaune kan sallaya. Sai koma don ɗaukar sauran set ɗin har da bag ɗin. Yana gama ɗaukan bag ɗin, ita kuma tana miƙewa daga kan sallaya. "Yawa baby, zo ki zauna," ya faɗa yana mata kujerar da ke gaban mirror. Cikin tafiya a hankali ta zo ta zauna da jikakken gashin ta kaɗan. "Baby, kanki bai bushe ba," ya faɗa yana ɗaukan comb da ke cikin wani set na comb da ke gaban mirror. Hajjo ba ta ce komai ba. "Ko babu hand dryer a gidan nan ne? Gaskiya kina buƙatar hand dryer," ya faɗa yana taɓa small kanta da ke cike da gashi. Ita kam Hajjo tana addu'ar bai ja mata gashi ba saboda tana jin tsoron jin zafi daga cikin kanta, dan ba ƙaramin zafi take mata ba. Kayan gyaran gashin da Hajiya Fatima ta sa aka jera mata a kowane bedroom ɗin gidan Mudassir ya ɗauka yana kallo yana dubawa, yana faɗa a hankali yana duba booster ɗin. "Ai ke yanzu ba kya buƙatar hair boya. Abin da ke buƙata abin da zai gyara gashin ki," ya faɗa yana kallon man yayin da hannunsa ɗaya na bisa kanta kamar yana wasa da hair cream ɗin shi ya gyara mata gashi, sai ɗaukan ido kawai yake. Yana yi mata a hankali da take limsa idanu a duk sanda ya apply little pulse on her hair. Hakan ya sa ya ba a hankali ya gyara mata gashin, amma sai da ya zo ga fakin gashin ya rasa yadda zai yi yayi kyau. "Baby, na kasa, mu je sis ita ta yi miki. Ki bar shi haka," ya faɗa mata yana shafa gashin da ya sha man gyaran gashi kala-kala. Murmushi kawai ta saki ta miƙe hannunta ya kama ta saka same shawl da ta saka za su zo gidan. Ta yi matuƙar kyau, real beauty that Mudassir yake matuƙar so a ita. "Africa beauty, you are the most beautiful black girl da na taɓa gani a rayuwata," ya faɗa. With so much love. Hajjo da kai ƙasa cikin kunyar shi tare da sakin murmushi. Jaw ɗinta ya ɗaga kafin ya ce, "Na yi farin cikin samun ki, na zama mai sa'a da na same ki. Allah ya miki albarka, my love," ya sake furta mata. Lashes ɗin ta ƙasa ta ɗaga a hankali ta zuba white eyes ɗinta cikin nashi. Na ɗan sakanni ta saurin sauke su, Mudassir jin wani abu yana mishi yawo. Yana matuƙar ƙaguwar son ya ga tana kallon shi cikin idanuwanta. "Wannan kallon mai tsada ne," ya faɗa a hankali cikin muryarsa. Murmushi kawai ta saki. "Ki shige min gaba ki dinga takawa ina kallon ki," ya faɗa yana takawa zuwa bakin ƙofar don buɗe mata ƙofar ɗakin. Wani irin kunya Hajjo take ji, ta ɗan ɗora hannunta kan goshinta tana ɗan satar kallon Mudassir da ya tsaya bakin ƙofar, hannu ɗaya kan handle ɗin ƙofar, sai kuma ya ɗan yi bending hannun shi ɗaya on his tummy kamar yadda ake wa 'yan sarauta a Turai. Hajjo kan bata san irin son da take wa wannan bawan Allah ba, dan gani take ba zai taɓa cutar da ita ba, babu abin da zai mata nan gaba da ranta zai yi baƙi, saboda ko a haka ya barta ya gama mata komai. Yana maira tana jin kamar babu wani abu na ciwo a rayuwa, babu ɗigon baƙin ciki a cikin zuciyarta. Ɗan bel ɗin da ke kanta ta gyara yadda gashinta na baje bayanta har kana ganin shi daga ƙasan gadon bayanta saboda rashin nannaɗewar da ba su yi ba. A hankali ta wuce shi, yayi saurin taɓa ƙirjinta kaɗan, ta yi saurin rufe ƙirjin tana fita da sauri. Dariya ya sake mai da ƙofar ya rufe yana bin bayanta. "Nur, in mun dawo ki bani lambar inna, zan yi mata magana," ya faɗa yana binta. "To," Hajjo ta faɗa tana takawa a hankali, shi kuma yana biye da ita yana kallon yadda take tafiya. "Baby, anya zan iya komawa aiki? Kawai ina son kasance tare da ke," ya faɗa yana magana cikin shagwaɓa. "A'a, ni dai ka tafi," ta amsa mishi cikin tsananin farin ciki. Kawai zan zauna gidan ko ban da kuɗi ki dinga bani nono ina sha ya ishe ni, ya faɗa. Shiru ta yi masa bata amsa mishi ba. Suna zuwa ƙasa ya kama mata hannu yana cewa, "Wai za mu koma can ƙauyen saboda biki. Biki ko miye zaman mu," ya faɗa mata da sauri. Hajjo ta da ta yi kewar familin ta makale mishi kafaɗa, idanuwa ya zaro kafin ya ce, "Haka zaki yi min?" ya faɗa yana tare gabanta. "Ni dai ina son ganin inna da 'yan gidanmu da Hanne," ta faɗa cikin sanyin murya. "Amma dukansu suna iya zuwa nan su ganki, duk ana iya turo mana su a mota a ɗauko su, shine har da Sani." Ya makale mata kafaɗa kamar yadda ta yi mishi. "To amma dan Allah a yi bikin," ta faɗa mishi ba tare da ta kalle shi ba. "Na ji, amma anytime kika ji kina son ganin inna ko sauran 'yan uwanmu, kawai ki faɗa min, Hajjo na. San ban san kina tunanin komai sai ni da kuma farin ciki. Na san irin wahalar da kika sha.
Ko ke ba matar ɗana da na aura ba ce, ba zan taɓa bari ki sha wahala ba, balle kuma ke matata ce. Daga ubana ban haɗa ki da kowa ba, sai kuma ƙannena, wato ƙannena da naki, banda mutane da yawa a duniya. Babu ranar da mahaifinki ya buge ki ina wurin. Da sauri ta ɗaga idanuwa ta kalle shi ta kuma sauke su, irin kallon da ke nufin kana wajen da gaske ban ganka ba. Take mishi, "Yes, na ga yadda yake dukanki, na san ba wannan ne karon farko ba, amma na ciwo sosai a tare na kasa sukuni, na kasa bacci, gashi kuma babu abin da zan miki, ban da kowa da zai taimaka min. Kullum ina addu'ar in har na samu hankali na in kasance mai ɗan hali, ba dan kaina ba sai dan in taimake ki," ya faɗa mata cikin sanyi. Hajjo kam kanta ƙasa, idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Shiru Mudassir yana ganin wannan ba lokaci ba ne da ya kamata ya magana da ita irin wannan abubuwan. In yana tare da ita bai da control. Ba abin da yake buƙata face ya ta magana da ita. Yana da wannan shiru-shirun na Fulani yadda yake above, kuma yana iya zama from morning zuwa dare bai yi maka magana ba, sai dai in har kun saba da junanku. Amma with Hajjo yana ta sanya ta yin magana da ita ba tare da control ba. "Baby, I'm sorry da na janyo wannan maganar." Bai karasa ba Hajjo ta girgiza mashi kai yayin da hawayen da ke idon da suna gangarowa. Da sauri Mudassir ya zaro idanuwa yana kallon hawaye. "Wayyo Hajjo, subhanallah, I'm so sorry," ya faɗa yana hugging ɗinta. Ita ma hugging ɗin shi ta yi kafin ta ce, "Ni ba kukan baƙin ciki nake ba, farin ciki nake sosai. Ban taɓa tunanin zan koma haka ba," ta faɗa yana rungume da shi bayanta. Ya dinga shafawa yana cewa, "Ciwon ki ya tafi, gaba ɗaya kuma zai tafi. Babu wanda zai taɓa cutar da ke yanzu," ya faɗa yana ɗaga kanta ya goge mata face ɗinta. "Kar ki ƙara kuka sai in ya zama na dole, kin ji ko?" ya faɗa mata. A hankali ta ɗaga mishi kai, hannu ya ɗora kan shoulder ɗinta, suka fita daga falon bayan ya tabbatar da she is okay again. Direba na bakin gate suna zaune da mai gadi, yana fitowa duk suka miƙe. "Go to the car, I'm coming," Mudassir ya faɗa a Hajjo yana sakin shoulder ɗinta. Wajen mota ta nufa yayin da shi kuma ya nufi wajen direba da mai gadi da suka nufo shi. Hannu ya miƙa mishi suka gaisa kafin ya ce, "Wai kana samun abinci kuwa?" Mudassir ya tambayi mai don ya ji in yana samun abin da yake ci, tunda ba kowa gidan ba. Kuma gaba ɗaya wurin ba masu talla abinci. "Alhaji, ina saye ne," mai gadi ya amsa mishi cikin girmamawa. "Daga ina?" Mudassir ya tambaye shi da kulawa. "Eh, da akwai wata mai abinci wajen gari, ita kuma muka yi magana da ita tana aiko min kullum, ni kuma in aka yi albashi sai in biya shi," ya amsa mishi. "Okay," Mudassir ya amsa mishi, but cikin zuciyarsa bai san hakan. Yana son in za a dinga ordering abinci a dinga yi da shi. Amma yana son komai sai yayi. "Za mu fita," ya faɗa mishi. "To, Allah ya tsare. Ku dawo lafiya, ranka shi daɗe," ya faɗa mishi. Mudassir ya juya, shi kuma direba ya yi saurin yin gaba don buɗe mishi ƙofar mota. "Please bari, kar ka yi haka." Mudassir ya dakatar da shi yana magana cikin gaske. "Allah ya baka haƙuri, ranka shi daɗe. Mai halin girma," ya faɗa mishi. Buɗewa ya shiga ya jawo Hajjo kusa da shi, ta yi saurin yi mishi alama da ido irin ga wani nan, shi kuma ya yi mata alama ban damu ba. Ba su iso gidan ba sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma. Yana matsa jikin Hajjo da take jin gabaki ɗaya ta cikin nutsuwa. Shi ko baya taɓa damuwa da attitude ɗin shi. Direba na parking, Mudassir ya fito ya buɗe Hajjo da gabanta ke faɗuwa. Za ta haɗu da mutanen da bata sani ba. Ya za su yi treating ɗin? Ta fito kanta ƙasa tana ƙoƙarin gyara belt ɗin da ke neman faɗuwa. Auta da tunda Mudassir ya fita yake manne jikin Alhaji na jin horn a bakin gate, ya je ya tsaya a bakin window don ganin wanda zai zo. Yana ganin motar Alhaji, Mudassir ya fito da shi, ya yi saurin dawowa ɗakin yana kallon Khalifa da ke zaune da tablet yana game, ya ce, "Yaya ne ya dawo," ya faɗa da sauri yana kama hanyar waje. Alhaji bin shi da kallo yana murmushi yana jin wani irin farin ciki inda za a faɗa mishi yanayin farin cikin da yake ciki a yanzu. Ƙarya ne. Farin cikin da yake cikin ƴan uwansa suna ƴaƴan suna farin cikin ganin ɗan uwansu. Shi ma Khalifa ajiye tablet da ke hannunsa ya yi bayan Auta da gudu. Auta na zuwa ya nufi Mudassir da gudu ba tare da ya lura da Hajjo da ke tsaye ba. Sama Mudassir ya ɗaga shi kamar wani toy, shi kuma Khalifa ya tura wa Hajjo da ko kai bata iya ɗagawa da ido ba. Mudassir da ya gama rura Auta a sama ya kalli Khalifa ya ƙura wa Hajjo ido ya miƙa mishi hannu yana, "Assalamu alaikum, my brother," Mudassir ya faɗa cikin so da ƙauna da total farin ciki. Hannu Khalifa ya miƙa mishi, still yana kallon Hajjo, "Yaya, wace ce wannan?" "'Yar uwarka ce," ya faɗa yana tambaya. Dariya Mudassir ya yi ya kalli Hajjo da kanta ke ƙasa, ya kalli Khalifa ya ce, "Me yasa ka ce haka?" Mudassir ya tambaya. "Ai yaya kuna kama, kawai kai fari ne ita kuma baka," ya faɗa yana ɗan bending don kallon face ɗin Hajjo da take sunkuye. Dariya Mudassir ya sake, "Eh, ƙanwata ce," ta faɗa before ya adding, "Please mu je ciki," ya faɗa don kar Khalifa ya ƙara wata magana, amma sai da Auta da ke hannunsa ya ce, "Yaya, babanmu ɗaya da ita?" "Eh mana, har da mama," ya amsa mishi yana ƙara sawa yayin da yana kama hannun Hajjo da ke free hand ɗin shi.
Ita kuma tana ƙoƙarin cire hannunta daga hannunsa, amma ya kama gam, dole ta haƙura. Da sauri Khalifa ya ce, "Bari in kira su Anti Walida," ya faɗa yana nufin ɓangaren mahaifiyarsu da gudu don kiran ƙannen shi mata. Shi kuma Mudassir ya nufi ɓangaren Alhaji da Auta a hannun shi, sai kuma ɗayan hannun shi cikin na Hajjo. Suna isa ƙofar faɗin Alhaji ya saki hannun Hajjo, ya san hannun ya sa hannu ya buɗe ƙofar kafin ya ƙara kama mata hannu. A tsaye ya buge su. Idanun Hajjo ta limshe tana jefa ƙafafarta zuwa falon bayan ta cire takalman ƙafarta. Alhaji na ganin su ya saki ƙayataccen murmushi yana kallon su. Ko kusa da inda yake Hajjo bata kai ga ta yi saurin durƙusawa tana gaishe shi. Mudassir kallon yadda take fa ƙasa yayin da Alhaji ya amsa cikin so da ƙauna. Mudassir shiga, ita kuma ta miƙe tana tafiya jikinta na rawa, ta zauna kan wata kujera nesa da Mudassir. "Daughter, ya kike?" Alhaji ya faɗa bayan ta zauna. "Lafiya lau," Hajjo ta amsa mishi kanta ƙasa. "Hope Hajiya ta kula da ke sosai, in ji Daddy. Wannan matar is one in the one million. Ina son ta. Za mu yi magana a kanta," Mudassir ya faɗa dad ɗin shi. Dariya Alhaji ya ce, "Really?" Alhaji ya tambaye shi don jin more about her. Yabanta da Mudassir yake yi yasa yake jin yana ƙaunarta sosai. "She is classic, she is beautiful, ga ta da saki da mutane. Sannan kuma ga ta yarinya," ya faɗa. "You think so? Duk yaranta sun yi aure fa." "Yes, age is just a number, Dad. She is very young, beautiful. Har tana bani shawara kamar mahaifiyata kan yadda zan zauna da ita. I love her, Dad," ya faɗa yana dariya. "Ko za ka ƙara daughter kishiya ne?" Alhaji ya faɗa yana dariya. Da sauri Mudassir ya zara idanuwa yana kallon Hajjo da kanta ke ƙasa tana sauraron abin da ya faɗa game da Hajiya Fatima. "Oh no, Daddy, for you dai," ya faɗa yana dariya. "Ai tun da kace it is alright kawai. I don't know yadda zan fuskance ta. Ka san yadda na haɗu da mummunar mace mummunan hali. Ba zan iya tunkara wata mace ba yanzu." Bai karasa ba Walida da sister ɗinsa suka shigo yadda Khalifa na biye da su. Duk wajen Hajjo suka nufa suna kallon ta. Yadda take karama kuma kyakkyawa. "Ya wace ce wannan?" Walida da ta zo kusa da Hajjo ta zauna ta faɗa tana kallon bayanta, saboda ko kaɗan Hajjo bata ɗaga kanta ba saboda kunya. "Ƙanwata ce," Mudassir ya faɗa. Bai karasa ba Alhaji, "Ai yayar ku ce, matar ce," Alhaji ya faɗa musu. Idanuwa Boss Khalifa da Fatima da Walida suka zaro. Before Walida ta ce, "Yaya, she is so young. Oh my God," ta faɗa cikin so much farin ciki. "Ya za ta iya zama ƙawata?" ta faɗa tare da tsalle. Dariya Boss Alhaji da Mudassir suka yi. Yana mai jin daɗin yadda suka yi magana, yadda ita kuma Hajjo ke jin wani irin kunya. "Yayi gashin ta ne," Fatima ta faɗa tana shafa ƙasan gashin Hajjo da ta bayyana. "Me zai hana ki tafi can ɓangaren ku tantance?" in ji Alhaji. Da sauri Walida ta kama hannun Hajjo da take buƙatar ‘yar iska kamar tana jira ta miƙe. "Yaya, na fi ta tsawo," Walida ta faɗa tana dariya. "Sannu leader," Mudassir ya amsa mata da murmushi. "Da gani na girme ta, dinga kirana da anti," Walida ta faɗa tana dariya sosai. Hajjo ta kasa riƙe dariya sai ta yi murmushi. "No, why not, mama?" in ji Mudassir. "Yanzu ne ku tafi ku gaisa," Alhaji ya faɗa musu don ya lura da hau yadda ta kasa nutsuwa. Ita kuma tana shi kuma yana son magana akan Hajiya Fatima don yanzu Mudassir ya rasa mishi wani abu game da ita saboda yadda ya magana da ita. Juyawa suka yi suka fita kafin Walida ta karasa fita. Mudassir ya ce, "Ki taimaka ki gyara mata gashin ta," ya faɗa mata da sauri. "Jiya da kace yaya na," ta faɗa. Ta fita da sauri tana bin bayan Hajjo. "Bestie, ka bi bayan sa mana, kar ku ci kayan daɗi babu kai," in ji Alhaji da ke son su yi magana da Mudassir da serious. Nan Auta ya saka ya sauka ya bi bayan su. Suna fita Alhaji da lokaci guda ya ji yana son ya zo abu game da ita. "Fatina, ka faɗa min wani abu, kana suna da ita?" ya tambaye shi cikin yarenta. "Yes Daddy, gaskiya kyakkyawa ce. Idan ba dan kace tana da yaran da suka yi aure ba zan yarda ba," Mudassir ya amsa mishi. "Amma yanzu ya zan yi in yi magana da ita?" in ji Alhaji. "Daddy, in kana so sai in yi mata magana. Ai ba wani abu ba ne," Mudassir ya faɗa mishi a taƙaice. "Me ya zai ɗana yi wa matar da nake so da aure magana? Abin bai yi ba," in ji Alhaji. "Ni ne na san yadda take kuma za ta fahimta. Ka bari da kira ta kaje," Mudassir ya faɗa yana fidda ɗaya daga cikin wayar Alhaji da ke hannun shi. Da sauri Alhaji ya kama hannun shi ya ce, "Dakata tukunna," ya faɗa cikin wani irin yanayi. Dariya Mudassir ya ce, "Menene kuma?" "Ka bari ne magana da ita ka ji. Kawai zan tambaye ta ne da in za ta aure ka, shikenan," ya faɗa. "Ba wani abu ne babba ba. Ni dai kawai ina jin wani iri, ko dai in saka Alhaji Ismail ya yi mata magana," Alhaji Mudassir ya faɗa. "Ai Daddy, ka mance ka ta zai maka maganar kanwar shi. Kawai ka bari ne mata magana. Kawai ka jira," ya faɗa da duba duba cikin wayarsa ya fidda wayar shi. "Relax partner, remember you are partners," Mudassir ya faɗa Alhaji da ya tsuru tsuru kamar mara gaskiya. "Son, ka tabbatar cewa hakan daidai ne?" ya faɗa, voice ɗin shi na rawa da yake jin wayar tana ƙara. "Yes mana, ka tsaya ka nutsu."
Duk ka wani iri kamar wani abu mummuna ya faru, kar ka damu. Komai zai zama ƙalau, Mudassir ya faɗa. Da wayar tana ƙara, sannan ya sata a loudspeaker. Saukar da voice Alhaji ya ce, in bata yarda fa, ya faɗa voice ɗin na dariya. Mudassir ya ce, "Partner, relax." Bai ƙarasa ba Hajiya ta ɗauka da sallama tana cewa, "Ma ya sani kuka isa gida?" Ta faɗa masa cikin kwantar da murya. "Alhamdulillah mommy, hope you are good," ta tambaye shi. "Yes, we are. Ina daughter na?" ta tambaye shi. "Mommy, daughter ɗinki tana lafiya. Ban iya gode miki enough, sai dai fatan Allah ya saka miki kuma ya sa ki yarda da abin da zan faɗa miki," ya faɗa yana kallon Alhaji da ya kura mishi ido yana kallon shi cike da tsoro abin da zai faru. Kallo ɗaya zaka mishi ga tsoro da kuma rashin nutsuwa tare da shi. Hannun Mudassir ya ɗora kan heart ɗin shi ƙasa da hannun shi yana sama da shi alamar ka kwantar da hankalinka. Ai ba sai ka gode mini ba, please. Ka kula min da ita sosai. Kuma menene kake fatan in yarda? Ka san ban iya rushe wani abu ko kuma in kira da wani abu da ya fito daga familin ka ba. Babanka mutumin kirki ne, ta faɗa daga inda take zaune a falon da ke kusa da banɗakinta. Da ke kusa da ɗakinta. Ai dai ko kaɗan bata san Mudassir yana tare da Alhaji ba, kawai tana tunanin yana tare da Hajjo ne. Saboda babu namijin da ya samu wannan dama ya bar ƙaramar yarinya kamar haka. Amma Mudassir wani mutum ne shi na daban. Baya sanya abu cikin gaggawa. Mudassir na jin ta faɗa babansa mutumin kirki ne, ya juya kalli dad ɗin shi tare da ɗaga mishi gira. Suka rantse ƙawaye ne, ba wai baba da ɗa ba. Idanun Alhaji ya limshe. As Mudassir ya riƙa dasa mishi wani abu a game da ita. "You are nice too, wato ko me nake son ki min zaki min kenan?" ya tambaye ta cikin duniyanci. "Why not, son?" ta faɗa mishi. Kin yi alƙawari, in ji Mudassir. Na ce why not? Inda ba abin da ya fi ƙarfi na ba ne da kuma abin da ya saba wa addini, I don't think zan hana ka, ta faɗa mishi da murmushi a fuskarta. I'm happy da na ji haka. Kin san you are my mommy. Babu wani abu da zan tambaya wanda zai zama wata matsala. Idanuwa Hajiya ta limshe saboda daɗin yadda Mudassir ya kiranta da mommy, ta ce, "I'm honored, nawa ka faɗa menene?" ta tambaye shi cikin neat da kuma kwantar da murya. "Well," Mudassir ya faɗa yana kallon Alhaji da ya zuba mishi ido ba tare da kiftawa ba. "Ina son in roƙe ki to make my father a happy man." Idanuwa Hajiya Fatima ta zara daga inda take zaune. Yana son ta fahimci abin da ya faɗa. Gaba ɗaya Alhaji da Mudassir babu abin da suke jira sai next word ɗinta, amma it took some time sai da kai ƙasa Alhaji da ke sanye da pure water. Sanye da pure white jallabiya ya yi alamar feeling broken da kuma disappointing, sai kuma kunya a ɗaya ɓangaren. "Mommy, please, but in baki so shikenan," Mudassir ya faɗa mata. Sam ban gane ba. Sam, me kake nufi? Ta faɗa voice ɗinta na rawa. As bayan rasuwar mijinta, ta haɗu da mutane da yawa da suke son su aure ta. Amma ba ta son abin da zai kawo takura a rayuwarta ko na yaranta. Amma wannan offer da aka mata babba ne, wato Alhaji Mudassir wani abu ne daban da ba ta iya kawar da buƙatar su ba. Sai kuma ta fara tunanin ƙila duk shiriritar Mudassir ne, duk sanda suka samu haɗuwa da Alhaji za ta yi magana da shi da kwantar da hankali. Amma ta ga hakan ba shi da wani effect a kan shi. "Amin, ki auri babana, my partner, and make him happy man," Mudassir ya faɗa. Yana ƙara maimaita abin da ya faɗa ɗazu don ta fahimta. "Son, your daddy is happy man, kuma it is your request or kuma shi?" Ta tambaye shi voice ɗinta na rawa sosai. "Ni ne da kuma shi," Mudassir ya amsa mata yana kallon babansa. "Oh Allah," Hajiya ta faɗa. "Please, idan ba kya ciki shikenan. Kar ki wani damu kanki." "Son, ba haka ba ne, ka san babanka ya yi aure bata ƙara ba su yanzu shi kaɗai ne bai da mata, sun rabu da matarsa. Please kar ki tambayi abin da ya faru, dogon labari ne. Ban ga macen da ta dace da shi ba sai ke. Ni ban san yawancin mata ba, amma ni na ga za ki sa mahaifina farin ciki. Amma kuma ba wai matsa miki kawai nake ba, kawai dai ina son na ji in kira ki da mommy ba tare da wani babban dalili ba," Mudassir ya faɗa cikin sanyin murya. Alhaji ƙura mishi ido yayi, ina tunanin wannan yaron ya iya magana mai shiga brain mai sauraro sosai. Ya san ko da shi da Alhaji Ismail za su je da wuya su yi mata magana irin wannan mai sanyi da daɗin ji. Hajiya Fatima kam was so speechless da ya ce baban shi bai da mata. Bata ce komai ba saboda mamaki. Babu abin da aka bata daga mutuwar ɗan shi zuwa dawowar shi, amma tana tambayar wai bata ji maganar divorce ɗin ba sai yanzu. "Please say something," in ji Mudassir. An ya rasa abin da zan ce ne, Hajiya ta faɗa cikin farin ciki da ya mata yawa, ta faɗa cikin tsananin kunya da kuma out of word. "Kawai say okay, I accept," in ji Mudassir. Duk dariya suka yi. "Son, please, if possible, let me think about it," ta faɗa mara ta ƙasa sosai. "Zuwa nan da awa nawa?" in ji Mudassir. Dariya Hajiya ta ce, "Son, ina fatan mahaifinka ya san dai abin da kake yi ko?" Ta tambaye shi saboda yadda yake magana kamar Yana yin magana ne akan kansa. Sosai ma, ya amsa mata. Tam, ka bani ɗan lokacin yin tunani, ta faɗa mishi. Naji, amma please in baki son in shiga damuwa kar ya daɗe. Please, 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 ya faɗa mata. Yes sir, ta amsa mishi. Sound so funny. Sallama suke tare da kashe wayar. Oh my God, you are so tactable, in ji Alhaji Mudassir da farin ciki ya bayyana a face ɗin shi. Anything for my father, in ji Mudassir. Ina addu'a ta yarda kawai. Wallahi Fatina, ka burge ni sosai da kake yin magana. Daddy in love, Mudassir ya faɗa yana dariya. Filo Alhaji ya jefa mishi. Mudassir ya sauran dukar da kanshi yana ɓoye kanshi don kar ya yi cutar da shi. Barin dariya wa abin da ke tashi a ɗakin, in ka gansu kaga people who are in mood na farin ciki suna tare har kusan minti 30 suna shirya abin da zai faru. Mudassir ya miƙe yana cewa, Fatina, bari in dubo me yawancin yaran suke aikatawa. Ka dai ce zaka je ka ga matarka. Hope za ka faɗa mata akan bikin. Yes dad, kuma na faɗa mummy za ta taya mu shopping duk abubuwan da za a buƙata, ya faɗa mishi. Alhaji bai ƙara cewa komai ba, Mudassir ya fita daga ɓangaren. Waya Alhaji ya ɗauka ya nemi lambar Hajiya Fatima ya mata text kamar haka. Please don't say no. From Alhaji Mudassir ya tura mata. Ba ta da wannan number, so when Hajiya da ke faman kiran mutanen arziki da kuma yaranta tana faɗa musu abin da ke faruwa, ta ji ƙarar shigar message, amma bata bi ta kai ba, tana magana da babban amiyar da ke mata congratulation kan wannan ikon Allah. Tamkar Dangote ya nemi aurenka. Haka Alhaji Mudassir yake, yaranta mata biyu ma da ta faɗa musu sai murna suke Alhaji Mudassir zai zama step dad ɗinsu. Sai da suka gama waya ta duba wannan message ɗin. Kiss ta yi wa wayar ta before ta replying. I will not insha Allah, ta tura mishi. Alhaji Mudassir na ganin wannan message ɗin ya saki wani irin ajiyar zuciya tare da murmushi kafin ya ce, Alhamdulillah, na samu kaina cikin farin ciki, ya faɗa cikin jin daɗi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.